Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Izzatu kashi na 9. Bismillahir rahmanir rahim. Murmushi Izzatu tayi tace, ni ce nan, ba mafarki kake ba. Baki ya riƙe cike da mamaki yace, Allah mai iko, yau ke ce a gidanmu. Rabon da na ganki har na manta. Ina tunanin tun bikin yaya Haruna. Gaskiya ne, kusan shekara 7 ko 8 ma. Haka ne wallahi, Allah ya sa dai lafiya. Zama ta yi tana shirin bashi amsar, matar gidan ta yi sallama ta shigo. Kaɗan ya rage kwaf ɗin hannunta ya subuce ya faɗi. Cike da mamaki tace, Izzatu na mama. Bakin ta ƙasar kuwa har ta samu guri ta sauna. Muryar ta a raunane tace, wannan zuwan naki ba lafiya ba ne, baki saba zuwar min haka ba. Ke kaɗai ba. Kuka ne ya ƙwace wa Izzatu, sai ta yi mai isar ta, sannan ta kwashe duk abin da ke faruwa ta bawa mama. Wannan ma ai rainin wayo ne, kamar wanda baki da gata sai a baki tsoho ki aura, tsohon ma baban saurayinki, wallahi ba za ya yarda ba. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, a'a Kamal, ba haka ba za mu bullo masa ba. Mahaifinta ne ya fi mu iko da ita. Mahaifinta ne ya fi mu da iko da ita, amma ba za mu zuba ido ya cutar da ita ba. Yanzu ki share hawayenki, idan daɗin su Kamal ya shigo zan gaya masa. Zan masa magana sai mu san abin. Yanzu tana share kula ta ce, nagode mama, Allah ya saka da alkhairi. Amin daughter, ina Irfan din yake yanzu? Yana waje. Oto ki sanar da shi ya je kawai, ba matsala. Zaki zaman ki ana har mu san abin yi tukuna. Kai Izzatu ta gida ta ce, to mama. Miƙewa ta fice. Tana gama shirin ta tsaf na tafiya. Cikin kula Surayya ta ce, amma bai kamata ki tafi ba tare da kowa ya sani ba. Ki bari ko ya Irfan ya kawo ya dawo ki sanar da shi. Murmushi Sumayya ta ce, yanzu ke baki sani ba, idan ya Irfan din ya shigo sai ki sanar da shi na tafi. Ba na son su daɗi su dawo ban huce ba. Ta saɓi jaka za ta fita. Surayya ta sha gaban ta, gaskiya sister ba zan bari ki tafi Bauchi ke kaɗai ba. Bari na shirya mu tafi tare. Kallon up and down Sumayya ta yi watsa mata ce, ni zaki raina wa hankali, da can baki ce zaki ba sai yanzu, saboda zan zauna jiran ki ku dawo su ritsa ni dan baki za a yi wa auren dole ba. Allah sister ba haka ba ne, da gaske nake, ina son ki bi mu je tare, minti 10 zaki bani kawai na shirya. Sumayya ta jima tana karantar yanayin ta sannan ta ce, daga minti 10 ba zan ƙara miki ko wani saƙon ba. Cikin zumuɗi Surayya ta ce, eh na yarda. Ta juya ta fara shirin kayanta, ita kuma uwar tafiya Sumayya ta samu guri ta zauna tana jiranta. Gumi kawai Alhaji Nasir yake yi yana duban Alhaji Mati yace, yanzu a ce duk an karaɗe gidan nan ba mu gani inda Raliya ta shiga ba, kuma an tabbatar mana da ba a fitar daga cikin gidan nan ba. Yanzu ya zami? Ajiyar zuciya Alhaji Bukar yake ta kaiwa da kamowa. Da sauƙi ya ce, ni fa tunani na nake yarinyar nan ba bacewa ta yi ba, ka san hatsabibiya ce. Alhaji Umar ne ya ce, ya za ta bace, ita ba aljana ba? To idan ba bacewar ta yi ba tana ina? Alhaji Mati yayi maganar kamar zai daki Alhaji Umar. Shi ma Alhaji Umar a zafafa ya ce, ko uwar bacewa ta yi ba za ta tsira ba, saboda ita riga da ta sha lemon da muka zuba mata. Har ya kowa Alhaji Mati ya sake ya ce, aikin banza, da mun bata guba kafin ta mutu ba, ai ta tona mana asiri ko. Ya isa dan Allah, wannan ihun ya isa haka, sai ku can ba zai kawo mana mafita ba. Alhaji Nasir ya yi magana cikin tsawa, sannan ya sassauta murya ya ce, mu bi komai a hankali sannan mu samu mafita cikin sauƙi. Ya dubi Alhaji Mati ya ce, yanzu kai zaka sake tunani sosai Alhaji Mati, a cikin gidan nan akwai wani keɓantaccen guri da ba a duba ba? Kai yayi nazari sosai ko kai nazari sosai, ko da rijiya ce ko masai da ba mu duba gurin ba. Shiru ya ratsa falon. Alhaji Mati ya jima yana nazari, sai kuma daga baya zuba na mujiya suna jiran su kuma suka zuba masa na mujiya suna jiran cewarsa. Da sauri ya ce, tabbas da akwai wani tsohon toilet da yake a rufe, ba amfani da shi ake ba, yana can bayan gidan nan, kuma can ne kawai nake tunanin ba mu duba ba. Ai bai ƙarasa yin maganar ba duka suka juya suka fice, har turereniya suke gurin fita. Murmushi ya sakar mata ya ce, kin tabbatar ba wata matsala dai ko na tafi? Limshe ido tai tana jin ranta fari fas tace, mama ba ta da wata matsala, yayar mahaifiyar mu ce. Yayar mahaifiyata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kaga tamkar uwa ce a gare ni, ba zan fuskanci wata matsala ba. Kai ya gyaɗa cike da gamsuwa ya ce, gaskiya ne, ni zan wuce, idan na isa gida zan taɓo ki a waya, ki kula min da kanki Habibati. Hannun ta sa ta rufe fuskar ta ce, insha Allahu kai ma haka. Murmushi yayi ya ce, ni yake ni kaɗai. Murmushi yayi, ni naki ne ke kaɗai. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, na gode sosai, Allah ya tsare kai kai ka gida lafiya. Amin ya Allah. Ma mu'allima ta buɗe masa motar ta kanta ya shiga yana mata dariya, sannan ya tada ya fice daga gidan. Sai da ya ɓace wa ganinta sannan ta koma cikin gida cike da farin ciki. Sanye da kaya iri ɗaya suka fito za su wuce. Suna tafi suna dariya cikin nishaɗi har suka isa bakin gate. Kallon Surayya ta yi ta cike da mamaki ta ce, ƙofar a rufe kuma ki a ƙasa. Cikin ɓacin rai Surayya ta kwala ma Lawan kira, da sauri ya ƙaraso. Wane ya samu ƙofar nan ki ya rufe? To za mu fita a zo a buɗe mana. Cikin girmamawa ya ce, ku yi haƙuri, ba laifina ba ne. Alhaji ne ya ba da umarnin a rufe ƙofa, kar a bar kowa a fita sai ya dawo. A tare suka kalli juna, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Kafin Sumayya ta ce, dalla malam ka buɗe mana mu fita tun kafin na dalla mamaki. A'a ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba, ku fahimce ni, kar na je na rasa aiki na. Ruwan masifa Sumayya ta fara zazzagawa, Surayya kuma tana babba ta haƙuri, ki yi haƙuri mu koma, idan muka rasa wannan damar yau fa wata rana za mu samu. Da ƙyar ta ja Sumayya da take saukewa kwandon bala'i su ta koma ciki. Kallon kallon suka fara a tsakaninsu. Alhaji Nasir Ne ƙarfin halin cewa Allah ya rufa mana asiri nan ta zo ta ƙarasa, amma ni yanzu abu ɗaya nake ji, yadda za mu fita da gawarta nan da mai da ita gidana ba tare da kowa ya sani ba, tun da gaba ɗaya ta zo ta wargatsa mana shirin. Haka ne, amma fita da gawa mai sauƙi ce, Allah ya sa dai ba wanda ta sanarwa. Murmushi Alhaji Umar yayi ya ce, haba dai, ko kira ta yi maganar minti nawa za ta yi ta ƙarasa, ai kawai mun tsira, sai mu ƙara kiyaye gaba kuma. Haka ne, yanzu abin da za a yi, mu ɗauki gawar nan mu kai ta motar Alhaji Nasir ɗin, mu raka shi har gida, mu tabbatar sun isa ba wanda ya gansa, sai kowa ya kama gabansa. Gaskiya ne Alhaji Mati. Kama ta gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne Alhaji Mati. Kama ta muje mota, sa ta suka yi a mota. Alhaji Nasir ya dube su cike da tashin hankali ya ce, yanzu ni zan ce ya kashe ta idan na isa gida. Alhaji Umar ya dafa shi ya ce, abin da muka tsara tun farko. Kiɗa kai Alhaji Nasir ya cike da gamsuwa, kowa ya shiga motarsa suka bar gida. Irfan yana fita daga gidan ya ji wayarsa tana ruri. Gefe titi ya samu ya fakin, sannan ya ɗaga wayar. Amsa sallamar da Munir ya yi ne ya ce, afuwa abokina, ka ji ni shiru ko? Daga can Munir ya ce, haba Irfan, mun yi da kai fa za ka yi tafiyar nan, amma har rana baka zo kamfani ba. Ma ba bare ka yi zancen tafiyar. Wallahi wani uzuri ne mai girma ya tsare ni, amma yanzu daga nan kamfani na rufa. Yau dan Allah ka hanzarta, bana son wannan damar ta huce ka. Insha Allahu, na gode da kulawa abokina. Ka daina min godiya Irfan, bani da burin da ya wuce na ga kai ma ka zama wani abu a rayuwa. Tare da kai a rayuwa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Irfan ya sauke ya ce, Allah ya sa mu tare da kai abokina. Amin, sai ka iso. Oke, sai anjima. Irfan ya katse wayar har ya fara ƙoƙarin tada motar tasa. Kamar wanda aka ce ya kalli titi, yana duba ya ga mutumin da sai daga ban sai wata irin faɗuwa daga nan nasa. Fuskarsa da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. Amma Dadi ya tabbatar masa da ya bar garin nan da iyalinsa. Ba a san inda yake ba, to ko dawowa yayi? Ya tambayi kansa. Ganin mutumin yana neman ɓacewa ganin sa ne ya tada motar bi bayansa. Tashin hankali wanda ba a sa masa na gidan da ya kawo Izzatu shi ya ga mutumin ya shiga. Ashe ba banza ba. Yake ganin kamar Izzatu da ta Hajara ƴan uwa ne ashe. Dole ya koma gidan saboda ya gaida sarkin nasa, ya ji kuma ina ya shiga shekara da yawa haka. Husna kawai yake tunawa, tunda dama yana da burin ya gano familin Hajara, ko dai yarsa idan ta girma za ta buƙaci ganin su. Da aka tayar da tashin motar, jin message suna ta shigowa wayarsa ba ƙaƙƙauta. Da mamaki yake kallon number da ta turo masa da sun fi guda 20. A fili ya ce, Hajiya Raliya kuma, Allah lafiya? Ganin abin da na karewa ba ne ya fara buɗe saƙonnin nata. Kwara masa ɗin ido yayi yana so ya fahimci abin da ta rubuta, amma ya gaza fahimta, don haka ya tada motar ya danna hancin ya tada don haka ya maida wayar ya tanda hancin motarsa zuwa cikin gida. Alhaji Mati ya fito daga mota zai shiga gida, ya shiga motar shigo ya ga shigowar motar Irfan. Kirjinsa ne ya wata irin bugawa ganin Irfan din. Da murmushi Irfan ya karasa kusa da shi, ya durƙusa ya gaida shi. Muryar Alhaji Mati na rawa ya amsa yana ƙoƙarin murmushi. Wa nake gani kamar Irfan ne? Dadi, ni ne, shekara da yawa na ta yawon neman ku, tun ba yau ba. Tun bayan rasuwar Hajara ban same ku ba. Allah sarki, dangin mahaifina suka je can, dangin mahaifina ne muka je can Enugu. Na sha muka sha hutu a can. Lafiya lau wallahi. Irfan yana so su kai ya ce, ashe Hajara tana da 'yar uwa Izzatu, na jima ina ganin kamannin su sai sosai, ashe 'yan uwa ne. Gumi ne ya fara wankewa Alhaji Mati fuska. Ko dai watan tonan asirin sa ne ya kama shi yasa wannan yaron yake taɓa ƙwaƙwalwarsa ɗaya bayan ɗaya. A fili kuma ya ce, wace Izzatu kuma? Murmushi Irfan ya ce, yarinya a gurin Alhaji Umar. Alhaji Mati yana zara ido ya ce, okay, na gano ta. Dama tana nan ne? Eh Daddy, tare muke da ita. Ma tana ciki. Magana Alhaji Mati ya zai yi kira ya shigo wayar Irfan. Ganin Sumayya ce ya ɗaga kiran a saurayi sai fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nan zuwa. Rudewar ta yasa Irfan ya juya ya tafi ba tare da yayi wa Alhaji Mati sallama ba. Shi kuma Alhaji Mati hamdala yayi, daman neman hanyar da zai kauce wannan takadiririn yaron yake. A gigice ya isa gida. Nan ya tadda mutane jingun jingun ana ta jimami. Kai tsaye cikin gidan ya wuce. Mutane masu gaida shi suna masa gaisuwa. Bai bi ta kan kowa ba ya shige warsa ciki. Lokacin har an shirya gawar Hajiya Raliya a take. Hajiya Raliya fita ake shirin yi da ita a sallace ta. Gaban gawar ya tsuguna, jikinsa yana rawa, ya mata addu'a a ransa yana jinjina girma da buwaya ta Ubangiji. Duk wanda ka gan shi yana tsula tsiyarsa da dama ta yala Ubangiji yake masa. Da zarar an ce mutum ba lafiya ko babu rai, baki ɗaya zaka fahimci mai rai ba a bakin komai yake ba. Gara ka shuka alkhairi ma ko bayan ba kai a ringa yabon kyawawan halayenka, ba a ringa murna da arabu da alaƙaƙai ba. Yan uwa ana ta kuka, haka aka fita da gawar Hajiya Raliya. Ita kaɗai aka sallace ta, aka miƙa ta gidanta na gaske. Wani irin wawan mari ya wanke ta da shi yawan huce ce, ni zaki mayar da kiki wanda ban san abin da nake ba, kuma kun mai da ni ƙaramin yaro da za ku yi wasa da hankali na? To tun wuri ki faɗa min inda kika ɓoye Izzatu, zan iya kakkarya ki yanzu yanzu nan a cikin gidan nan idan baki faɗa min inda kika tura ta ba. Kuka anti take kamar ranta zai fita, ce, yanzu ni kake zargi da ɓoye Izzatu? Zan tura Izzatu wani gurin ta gudu saboda ta bijire maka? Ni fa uwa ce, taya zan taya ta aikata barna irin wannan? Wallahi ban san ta bar gidan nan ba, ta yi shawara da ni ba. Allah ya gani ban san da inda yarinyar nan ta tafi ba. Jikin sa rawa yake ya ce, ƙarya kike Hafsa, duk wani abin da zaki yi kitsa mata shi. Izzatu ba za ta yi girman wayan da za ta yi tunanin guduwa da kanta ba, sai dai idan wani ne ya kitsa mata haka. Shikenan Alhaji, ni dai Allah ne shaida ta kuma.
Yana kallon kuma yana kallon mu. Wallahi ban san inda Izzatu take ba. Wani mugun kallo ya watsa mata a mugun fusace ya ce, aikin banza, gaba ɗaya ba ku da amfani daga ki har su baba mai gadi, duk sai kun bar min gidana. Ban ga amfanin da kuke tsinana min ba. Alhaji Mati yana gaban faɗin, yana ganin fitar Irfan ya ciro wayarsa, lambar Alhaji Umar ya lalubo ya tura kira. Yana cikin surfawa baba mai gadi ruwan bala'i kiran Alhaji Mati ya shigo wayarsa. Gefe ya koma ya ɗaga kiran. Hello Alhaji Umar, ka koma gida ne? Murya a daƙile ya ce, eh, ina gida. Izzatu fa, ba ka ganta ba ko? Cike da mamaki Alhaji Umar ya ce, ya aka yi kasan Izzatu ta gudu? Murmushi Alhaji Mati ya ce, yanzu haka tana nan gidana, shegen yaron nan Irfan ne ya kawo ta gurin yar uwar mahaifiyarta. Dama na yi tunanin haka, yaron nan baya jin magana. Alhaji Nasir ya hana mu ɗaukar mataki akan sa, amma wallahi tun da ya shigo gona ta sai na fa shafe babinsa. Ita kuma wannan ta tsere min ita, ka tsare min ita a nan, ina zuwa. Ya katse kiran da sauri ya juya ya ɗauki mota ya fice. Alhaji Mati yana jin ya kashe waya ya kira mai gadi ya ce, kowa ya zo in dai ba Alhaji Umar ba ne kar a bari ya shigo. Ya dubi direba ya ce, fitar masa da mota yanzu za su fita. Sannan ya juya ya fice cikin gida a hanzarce. Lokacin da ya shiga gida duk suna zaune a falo har Izzatu wanda ta gaida shi cikin ladabi ya amsa yana muzure ya ce, kamar Izzatu nake gani ko? Eh daɗi ta ce, masha Allah ta zama budurwa. Murmushi Izzatu ta yi, mama kuma ta ce, ka kwana biyu baka ganta ba ne shi yasa. Kai ya gada ya ce, haka ne kamar zo mu je ka ɗauko min abu a mota. To daɗi ya miƙe bayan sa suka fita tare da Alhaji Mati. Ya haka ne dan ya janye shi ya aike shi ya bar gidan saboda ya san halin sa. Idan Alhaji Umar ya zo zai iya cewa zai tafi da ita, to fa ba zai bari, ba zai duba matsayinsa na ƴarsa bace ya rabu da shi. Bayan an sutura Hajiya Raliya, Irfan suna zaune suna amsar gaisuwa. Izzatu sai ta faɗo masa ya ga dacewa ya kira ta, amma ya miƙe ya bar cikin mutane. Wayar ta ya kira amma ba abin mamaki ya ji a kashe. Sake kiran yayi ko matsalar network ne aka sake tabbatar masa wayar a kashe take. Ya kira ya fi sau 10 amma abu ɗaya ake maimaita masa. Abin ya ɗaure masa kai sannan kenan. Sannan da suka rabu da ita wayar ta ba rashin caji. Ko me yasa ta kashe wayar ta yanzu? Oho, bayan ta san zai neme ta har zai mai da wayar sai kuma ya fasa sake buɗe message ɗin da Hajiya Raliya ta masa. Zuciyarsa sai ta fara kokonto kafin ta rasu ta masa wannan message ɗin ko bayan ta rasu wani ya amsa ya masa ko dai wani abu take son faɗa masa. Ya tambayi kansa lokaci guda ƙirjinsa ya yi wata irin bugawa. Ya lalubo lambar Surayya da ta fi sauran ƴan uwansa nasa hankali a hankali ya ce ta same shi a falonsa. Da sallama ta shigo ya amsa yana mata nuni da ta samu guri ta zauna. Cikin muryar ta sha kuka ta ce, gani yaya. Ajiyar zuciya sauƙi ya ce, dama Hajiya Raliya bata da lafiya ba ku sanar da ni ba? Kai ta girgiza murya tana rawa ta ce, lafiya lau take, sun fita da daɗi ne ya dawo a ruɗe ya ɗauki ruwa ya fita da shi ya kai mata a cikin mota saboda ƙwarewar da ta yi tana cin popcorn da ya siya mata a hanya. Ganin yadda ya shigo a firgice muka bi bayansa. Muka karasa muna zuwa muka ga har ta rasu kafin ya kai ga bata ruwa. Ta karasa magana tana kuka tsabar tashi hankali kasa magana Irfan ne. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Kai ya fara girgizawa yana son kawar da tunanin da ya ɗarsu a zuciyarsa. Ta yaya daɗi zai aikata haka? Kai a kawai abin da yake ba daidai ba ne. Kawar da tunanin da yayi da cewa Allah sarki, Allah ya ji kanta, zaki tafiya. Amin tace ta miƙe ta fita. Ba wannan fashi ya sauke ya dafe ƙasan yana karanto duk addu'ar ta zo bakin sa bai kosa ba ya ƙara buɗe masa tsin hankalinsa ya tattaro gaba ɗaya guri guda ya ƙura masa tsin ido. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, idanuwansa na ne suka yi waje lokacin da ya fara fahimtar abin da daga fahimta ɗaya daga cikin saƙonin nata. Alhaji Umar da daɗin ku da Alhaji Bukar da Alhaji Mati akwai abin da suke shiryawa, ba mutanen kirki ba ne. Ko da ka ji labarin mutuwa ta ne su suka shayar da ni guba. A gigice ya sake buɗe message ɗin na gaba. Sun jima suna cutar da rayuwarka tun kana yaro. Ka nemi mahaifiyarka tana raye. Sun juya mata da ƙwaƙwalwa ne saboda ta san sirrin su. Ita za ta fayyace maka komai. Ni tawa ta ƙare, ina neman afuwarka da ta ƴan uwanka, ku yafe min dan Allah. Hawaye ne suka wanke masa fuska ya sake buɗe wani saƙon sai ya ga irin na farko ne da ta turo masa. Ba abin da ya fi fahimta ba abin da ya fahimta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yake ibu da ido ya ga mafarki yake ba gaskiya ba, amma ina a zahiri yake ganin wannan tashin hankali. Lokaci guda ya ɗauke wuta yana maimaita sunayen da ta jero masa. Alhaji Mati ba dai mahaifin Hajara ba. Ko dai bonono yake yi rufin ƙofa da barawo. Kar fa tunanin sa ya zama gaskiya kenan sun gudu ne ba su tsira ba. Shi yasa yake ta kiranta baya samun ta. A hanzarce ya tashi kamar wanda zai tashi sama ya fito zai bar gidan. Motarsa ya je ya ɗauka daji ya kula da irin saurin da yake ya miƙe bayansa. Irfan, Irfan, ina zaka je haka ana karɓar gaisuwa? Wani irin huci yake fitowa kafin ya juyo ce, mahaifiyata ce ta kira ni a waya. Yanzu ta ce na je na ɗauko ta, ashe tana raye, wasu azzalumai ne suka juyar mata da tunani. Tashin hankalin da ya gani a fuskar daji shi ya sake tabbatar masa da duk abin da yake zargi gaskiya ne. Ya girgiza kai kawai ya shiga motarsa zai fice. Jikin Daɗi na rawa ya ce, kai Irfan, kana cikin hankalinka kuwa ko dai ka zare ne? Cikin tashin hankali ya fara ihu yana cewa, jama'a ku kawo mana agaji. Irfan zai fita, ku bi shi, ba shi da lafiya, baya cikin hayyacinsa. Kafin a ce mai jama'a har sun farga ya fice daga gidan. Da yake gate ɗin a buɗe yake saboda masu shigowa gaisuwa shi yasa ya samu ya fice ya bar mutane ciko ciko watse. Da sauri daɗi ya juya cikin gidan cikin tashin hankali, ko ta kan mutane masu tambayar lafiya bai bi ba ya.
Bai bi ba, ya bi baya, baya ji baya gani. Bedroom ya shiga ya datse ƙofar, ya zaro ya sai fara kiran Alhaji Umar, amma har kiran ya katse Alhaji Umar bai ɗaga ba. Jikinsa na rawa ya sake tura wani kiran, shi ma bai ɗaga ba. Wurgi yayi da wayar tasa a saman gado ya fara kaiwa da kamowa. Zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi. Yanzu duk da bata mutu ba duk tsayin shekarun nan, a ce ta warke har ta kira Irfan ya zo ya taho da ita. Yanzu idan ta zo shikenan asirinsa ya gama tonuwa. Mafita ɗaya ce ya haɗa kayansa ya bar garin nan gaba ɗaya, kowa ya huta. Ganin wankin hula yana so ya kai shi dare, ya zabura ya ɗauki wayarsa da kiɗin mota ya fita. Bai bari mutane sun ga sanda ya fito ba, ya salallaba ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Ko da ya fita bai zame ko ina ba sai gidan Alhaji Umar. Nan ma mai gadi ya tabbatar masa da ya fita ɗazu bai dawo ba. Kamar daɗi zai yi hauka haka ya juya ya bar gidan. Babban abun da ya ƙara tayar masa da hankali, kiran wayoyinsa da yake yi ba wanda ya ɗauka daga Alhaji Mati da Alhaji Umar ɗin. Har ya kusa zuwa ya juya akalan motar tasa zuwa gidan Alhaji Bukar. Da mugun gudu yake direban har ya isa gidan Alhaji Umar. Hon yayi, ya jima ya tsaye yana hon, mai gadi ya ki buɗe masa. A fusace ya fito daga cikin motar ya fara buga gate ɗin da ƙarfi. Ranka ya daɗe, lafiya? Lafiya, ina son magana da mai gidan ne. Sorry, ya ce kar a bar kowa ya shiga. Hankali Irfan ya ƙara tashi ya ji da ya ji ya ce haka. Dan Allah cikin gaggawa nake son ganin sa. Girgiza kai ga mai gadi ya ce a'a, ka yi haƙuri, ba zan barka ka shiga ba har sai ya ba da izini. Ganin yana shirin mai da ƙofa ya rufe, Irfan ya sa hannu ya hankaɗe shi. Ai kuwa ya zube a gurin, shi kuma cikin hanzari ya nufi cikin gidan da mugun sauri.